Shakka babu muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato da ya tayar mana da wasu zaratan malamai na ahalus sunna da su da waɗansu zaratan ɗalibai waɗanda muka gansu a garin Kaduna, waɗanda ko shakka babu wallahi duk wanda yake kishin addinin Allah, yake kishin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yake jin kuna idan an siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata irin siffa da ba tasa ba, wallahi zai yi maraba, zai ji daɗin ganin waɗannan matasa, waɗannan zarata waɗanda suka kai ƙara ko suka je suka kai koke gaban gwamna. Kuma muna da tabbas in Allah ya yarda gwamna Uba Sani mutumin kirki ne, zai duba wannan koke namu mu al'ummar duniya, ba wai na Najeriya ba. Wani koke ne? Shine koken a maganar da wani wanda ake ce masa ko Mansur ne ko wancan mai wani rawani kaman kwanan sarki, mai kaman kwanan iban kasa ɗin nan, wancan dan garin ku ne ai kai. Eh, Mansur ko wanda ya ce Annabi hankaka. Eh, wato wannan a wacan yake ne a Kaduna, tunda kai dan Kaduna ne. Saboda haka to gaskiya waɗannan matasa na Kaduna dama wallahi dama muna jira mu ga irin wannan rana. Saboda haka lallai dukkanin musulmi duk inda yake, duk mai kishin Annabi kishi da gaske, ya kamata yi waɗannan a zaratan malamai da kuma ɗalibansu addu'a da fatan alkhairi. Kuma muna musu addu'a da fatan alkhairi da su da gwamnatin jihar Kaduna. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara muku, ya ƙara mana gaba ɗaya san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma lallai abin da muke so mu dan ja hankalin gwamna akai, duk da gwamna ba wai abin da zan gaya masa ba wai bai sani ba, a'a, wannan abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa dhikr fa inna dhikra tanfa'ul. Yawa, Allah subhanahu wata'ala ya ce kai gargaɗi, ba wanda gargaɗi ko kuma kai wa'azi, ba wanda wa'azi yake amfana face mumini. Muna kyautata zaton lallai she wanda gwamna Uba Sani, mai girma gwamna, lallai mutum ne wanda idan ya ji wa'azi kowane ne ya masa, baya duba girman wanda ya masa ko kankantar wanda ya masa, a'a, yana duba me aka ce ne. Lallai gwamna ya sani lallai addinin mutane da suka zaɓe ka a matsayin gwamna yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wataala zai tambaye ka ranar gobe kiyama, wanda kuma ka san wannan. Na san taron ka da malamai, malamai sun gaya maka wannan. Ni kurin maimaitawa ne, domin dama ai maimaitawa din ba wai yana nufin mutumin abin da bai sani ba aka gaya masa, a'a, maimaici abin da ka sani a ƙara maimaita maka ai shine tunatarwar kai kenan, tunatarwa din kenan. To saboda haka lallai gwamna yana da kyau ya sani lallai addinin mutane na ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wataala zai tambaye ka. Kar ka ji tsoron kowa, kar ka ji tsoron duk wanda zai yi wata barazana ta banza ta ƙarya akan abin da wannan bawan Allah ya faɗa. Waɗannan matasa masoya Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka kawo maka ƙara lallai. Sannan abu na gaba da nake so ne magana akai, a na farko, abu na gaba a gurguje, yan ɗari wa'annan yan ɗariƙa da su da yan ƙalaƙatu suna cewa wai za su wa ahalus sunna ritaya. To ko shakka babu duniya ma ta yadda ta gamsu, duk wanda ya san me ake nufi da ritaya. Ku kam kowa ya san an riga an muku ritaya, kun ma zana ritaya da kanku. Su yan ƙalaƙatu su ritaya su ai ba mai wahala bace, kowa ya fahimci an musu ritaya, domin tun Marwa Mai Tatsine na da rai ya jo gano abin da ya yi wa kansa da kansa ritaya da kansa, ya zo ya mutu mushe a banza, ya mutu arne. Haka muke da tabbas, haka muke tsammani ya mutu arne. Saboda me? Ya mutu akan turbata cewa alƙur'a wannan hadisan Annabi sallallahu alaihi ƙarya ne, Qur'anin ma kuma bai fahimta ba. Sannan ya yi sanadiyar kashe ɗimbin rayuka. Kuma abin mamaki ga 'yan ɗariƙa, majority da 'yan ɗariƙa da alarammomin da suke bin 'yan ƙalaƙato, abin mamaki waɗanda Mai Tatsi ne fa ya makale da su a ƙarshe ya sanadiyar rayuwarsu fa, daga alarammomi a wancan zamani sai 'yan ɗariƙa. Su Mai Tatsi ne ya salwantar, domin 'yan izala dama ba su taɓa bin Mai Tatsi ne ba, kuma ba za su taɓa bin sa ba. Saboda haka to a wancan lokaci aka zana Mai Tatsi ne ritaya da shi da duk waɗanda suke tare da shi, in dai an kama su sun mutu an wuce gurin, an zana musu ritaya. Kun ga yanzu wannan shure-shure kuke, wanda kuma wallahi ba zai hana ku mutuwa ba. Na farko kenan. Sannan 'yan ɗariƙa, idan kun yadda cewa wai mu 'yan ahalin sunna wai akwai wanda zai mana ritaya, to ai ku kun yaudar kanku. Dalili kuwa shine duk wani ba bajimin malami na ɗariƙa a Najeriya, tukunna mu fara da Najeriya, babu wani bajimin malami na ɗariƙa da ya mutu a gidansa ko a majalisinsa Majalisin ya ci gaba da tafiya kamar malamin yana raye. In akwai majalisin, in an isa, ni ina neman majalisin nan a ce mun gashi. Majalisin da bayan shi mai majalisin ya rasu, ya bar duniya, duk girman malintarsa kuwa, a gaya mun majalisin ya ci gaba da tafiya kamar sanda yake rayuwa. Wallahi ba shi, babu shi. Kar ku kawo mun ku ce gidan shehi wane, shehi wane ya mutu, amma su wane su wane sun ci gaba. Ai ƙarya ne, ba kamar yana nan ba. In kun kawo wannan ma, yau da gobe za ta ƙaryata ku, ko masu saurari za su ƙaryata ku, ba kamar shi yana nan ba. Amma majalisin na ahli sunna, wallahi yawanci ma idan malamin ya rasu, waɗanda suke zuwa majalisin ma, ko kuma in ce waɗanda ake kyankyasa, waɗanda malamin yake tafiya ya bari, ana kyankyaso waɗanda ma malamin ma ya ɗan fi su sanyi sanyi ne, waɗanda ma za a ce gwara ma da yana nan a ɗan samu ɗan sauƙi sauƙi na waɗansu maganganun ma, shekarunsa sa sa wataƙila sai abun ya zama da cewa ya yi ɗan ƙasa ƙasa. In akwai wani majalisi da bayan malamin ya bar duniya majalisin ya mutu, ko na ahalin sunna zar, in kun isa ku kawo shi. Saboda haka kenan ashe ku ne wato kuke wa ake muku ritaya, amma kuma kuke propaganda wai za ku yi yan ahalin sunna ritaya. Sannan abu na ƙarshe akan maganar ritaya da kuke magana, abu na ƙarshe, kusan kaso 80 cikin ahalin sunna gaba ɗayan ɗariƙa ne. Kaso 80 cikin 100 wallahi na yan ɗariƙa ne, yan ɗariƙa ne gaba ɗaya. Dan dukkan mu yan ɗariƙa ne, ɗariƙa muke yi da muka fita. A to ku da kaso 80 na yan ahalin sunna na yan izala, mutanen ku ne suka koma izala. To ku da su wane ne aka wa ritaya? Da ku da su, inda fa ba a izala, inda babu izala fa, yan izala fa kaso 80 cikin 100 fa duk mutanen ku ne. To ku da aka yi wannan zazzagar bera a buta, an zazzago shi yana ji na gani ga ƙofa amma ba za ta isa kansa ya fito ba. Irin fa zazzagar da aka muku kenan. A irin wannan zazzagar dan ɗarika ya isa ya fito wai ya ce wai zai wa dan ahalin sunna ritaya? Wallahi izala ta fi ƙarfin ku, ta yi gaba, ta yi gaba, ga kunan an bule ku da hayaki. Saboda haka shure shure ba a mutu, domin dama me yo ai dama ya kamata, dama ai izala dama ya kamata ta yi gaba, domin dama shine addinin Allah, shine addinin gaske. Domin wallahi ɗarika ba wai addinin Allah ba ne ba, a'a, addinin yan ɗarika ne. Domin su da kansu sun yadda addinin ana karɓo shi ne a gurin shehunnansu, abin da shehunnansu suka faɗa musu shi suke bi. Wanda suka yi ƙarya suka ce sun karɓo shi daga annabi, bayan ƙarya suka wa annabi. Saboda haka addinin nasu ne. Saboda haka shi yasa babu yadda za a yi ya zama da cewa afa man kana ala bayyinatin min rabbihi kaman zuyyina lahu su'u amalihi wattaba'u ahwahum. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Wanda yake rayuwa kan hujja, wanda yake addini kan hujja, zai daidai da wanda kurin shaidan ya zo ya ƙawata masa, shehun ya zo ya ce wai ya haɗu da annabi, annabi ya bashi? Wala ƙarya ne. Kuma ya bi san suka bi soye soyen zuciyarsu, su ya bi san zuciyarsa, zai daidai da wanda yake kan abin da qala Allahu qala rasulu ne? Ai kuma kun san kullum sabo ba daidai ba. Saboda haka da wannan mu muke shawartar duk wanda lallai ya fahimci addini, ko kuma in ce ya fahimci abin da ake nufi da sunna, ya fahimci abin da ake nufi da tafiyar izala, wallahi ya sani wannan yuyuyu din nasu na a ya sunan su yan Shi'a da yan Kalakato da yan Tijjaniya da yan Kadiriya da yan Mu'tazila da yan saura, kai ne dan Zariya da yan ina rigirgi ma ba ina jin tafiyarsa daban, ko rigirgi dan ina ne ko dan ba dan dan Tijjaniya ne. To koma yan meye ne suka zo suka haɗe guri ɗaya, tarihi ne ya maimaita kansa. Domin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da munafukai da mushrikai, mushrikan Makka da Yahudawa da Nasara gaba ɗaya haka suka zo suka haɗe wa Annabi sallama kai da niyyar za su ba musulunci matsala a wancan lokacin, kuma ba su iya ba. Kuma dama ita ka'idar gaskiya dama ba ta cika gaskiya sai maƙaryata sun haɗe mata kai, sun haɗe guri ɗaya don yaƙarta, shine ta tabbata cewa tarihi ya maimaita kansa. Yau ai ko ba aya ba hadisi, ai lissafi ya nuna ahlus sunna su ne akan gaskiya. Saboda me? Saboda tarihi kaɗai ya isa ya nuna maka cewa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi fama da mushrikai da maƙaryata Yahudawa da Nasara da waɗanda suke munafukai, ya yi fama da su suka haɗe kai guri ɗaya don yaƙarsa, wannan kaɗai zai nuna maka cewa haɗin kan waɗannan mutanen haɗin kai ne irin na waɗancan, kuma ba za su taɓa yin nasara ba. Kuma gaskiya shi yasa za ga in sun haɗe suka zo suka yi sati suna magana, yan ahalin sunna in sun ga dama mutum ɗaya ne a cikin su kurin zai zo ya magana, gaba ɗaya sai ta hargitsa tunaninsu duka, sai su fara ihu, sai su fara hayaniya, saboda gaskiya guda ɗaya. Dama Allah ya faɗa: bal naqzifu bil haqqi alal batil fayyadmaghu fa idha huwa zahiq.
Falakumul wailu walakumul wailu mimma tasifuna. Saboda haka ita gaskiya haka take, daga Allah ya tashi rusa ƙarya, saboda haka sai ya cilla gaskiya, da ya cilla gaskiya sai ta mata zuwa ɗaya, da ta mata zuwa ɗaya ta sallame ta. Saboda haka duk abin da za ku yi na ƙoƙarin ganin kun danne ahlus sunna, wallahi ba za ku iya ba, domin dama ahlus sunna sun daɗe da muku ritaya, domin shekara 35 da suka huce, idan 'yan ahlus sunna ma aka ce su fita su yi magana ma tsoro suke ji, saboda ba su da yawa, su 'yan kaɗan ne, ba yadda za su yi da ku. Amma aka waye gari a yanzu 'yan ahlus sunna gaba ɗayan kun haɗu guri ɗaya suna iya ja ku ja, kuma su buga ku da ƙasa, ku rasa yadda za ku yi, ku fito ku yi ta ihu, ku ce ai gwamnati ne ta ɗaure musu gindi, ai suna tare da gwamnati ne. Yanzu ku in ba rashin tsoron Allah ba, duka 'yan siyasar da kuke wa tsafi, kuke ba su sa'a, kuke tare da su, da 'yan majalisun da sanatocin da gwamnonin duka, kun manta ko ba ku san mun san yadda aka yi ba? Ba ku san mun san kuma yadda kuke yi ku tsakaninku da su ba? Duk waɗanda kuke ba sa'a wanza, ku ba ku tare da su ko su ba su tare da ku, sai ku zo ku ce suna tare da 'yan ahlus sunna. 'Yan ahlus sunna wa suke ba laya? Wa suke ba sa'a ta gobe da nisa? Babu. Saboda haka hauragiya kuke yi, kuma shure-shure baya hana mutuwa, kuma ba abin da zai hana a shafe daga nan zuwa shekara 20, ba abin da zai hana. Wani ma sai ya tashi yana jin labarin cewa wai da an taɓa yin ɗariƙa, an taɓa tijjaniya, an taɓa yin wannan ya sunanta, wannan ƙadiriya, an taɓa yin Kala Ƙato. Nan da shekara 20 da mu'tazila, nan da shekara 20 Allah yadda, sai dai in wasu ɗariƙun ne za su bayyana, amma ko ba ku ba an shafe ku.